Na kira ga al'umma su mai da hankali wajen karatu na Alƙur'ani. Wannan makaranta da aka buɗe samfur ne na makarantu na Alƙur'ani, amma a zamanance. To idan al'umma suka tashi wajen bawa Alƙur'ani gudunmawa, musamman ta ɓangaren ɗora yaransu ko kuma gina yaransu akan wannan karatun, insha Allah duk wasu matsaltsalu da ake fama da su za a samu sauƙi insha Allah. Domin Alƙur'ani shine littafin da zai tsarkake yaro, ya tsarkake tunanin shi, kuma ya tsarkake jikin shi.
Yara na guda uku na kawo wannan makaranta. Ina fatan tsarin da aka yi na Alƙur'ani su san shi, su haddace shi kafin shekara 3. Ina nan kuma na ba da goyon baya akan haka, kuma na yadda zan ringa kawo su dokokin da aka rubuta duk na yadda Allah ya so yadda Allah ya.
Alhamdulillah, mun yi farin ciki da samuwar wannan makaranta. Muna fata Alhaji Allah ya ƙara arzikinsa albarka. Yara na guda uku ne, ana fata Allah ya ƙara masa arziki, Allah kuma ya ƙara hasken makaranta. Kuma abin da suka yi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Na ji daɗi.
Me fatan ki nan gaba?
Na haddace Alƙur'ani.
Me fatan ka?
An haddace Ƙur'ani. Allah ya bashi aljanna Firdaus.
Allah yadda yadda suka saka mana da alkhairi, su ma Allah ya saka musu haka.
Shi makasudin wannan makaranta shine ganin cewa an gini zuciyar yara, an hore su da karatun Alkur'ani mai girma, ya zama sun sami haddasa a 'yan shekaru kalilan na rayuwarsu. San shi duk abin da aka ce farawa za a yi, za ka ga akwai rashin fahimta na jama'a da kuma tunaninnika daban-daban, musamman farko da aka kawo abin. To amma alhamdulillah, kuma ƙarshe da abin ya zo suka ga ya tabbata, mutane suna ta zuwa har ya zama na lokacin da kusan an rufe lokacin ɗaukar ɗalibai. Amma da wannan muke ƙara jan hankalin mutane, insha Allahu nan da shekara ɗaya za a kuma ɗaukan wasu sababbin ɗaliban ninkin waɗannan.